وقال: لمثل هذا فليعمل العاملون.
Al'amal dai a nan yana nufin al-iman wal amal kuma. Na'am.
حدثنا أحمد بن يونس وموسى بن إسماعيل قال: حدثنا إبراهيم بن سعد قال: حدثنا ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل: أي العمل أفضل؟
Sallallahu alaihi wa sallam.
فقال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ya kira imani aiki ko inda ayyul amali aka tambaya fa zakara al-iman. Na'am. Ila thumma madha? Qala al-jihadu fi sabilillah. Ila thumma madha? Qala hajjun mabrur. Daga cikin abin da yasa hajji ya sami wannan matsayin saboda kasancewansa multaqa ne na mu'mini, al-multaqa al-akbar, al-jam'u al-akbar lil mu'minin haythu yajtami'una wa yata'arafuna, duk dai yashhadu manafi'a lahum ɗin nan wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'dudat, ko yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir.
باب إذا لم يكن الإسلام على الحقيقة وكان على الاستسلام أو الخوف من القتل.
Watan haƙiƙa ana yana nufin alhaƙiƙatu shar'iyya ba alhaƙiƙatu lughawiyya ba. Za mu karanta karatun alhaƙiƙatu wal majaz. Allah guzaifi kana dariya. Halakai muraja'an jam'ul jawami ne ya baka wahala. Na'am.
نعم. وكان على الاستسلام أو الخوف من القتل، لقوله تعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا.
Na'am.
فإذا كان على الحقيقة فهو على قوله جل ذكره: إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am. Na'am.
حدثنا أبو اليمان قال: أخبرنا شعيب عن الزهري قال: أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص عن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رهطا وسعد جالس، فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا هو أعجبهم إليه، فقلت: يا رسول الله، ما لك عن فلان؟
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
فوالله إني لأراه مؤمنا. فقال: أو مسلما. فسكت قليلا، ثم غلبني ما أعلم منه، فعدت لمقالتي فقلت: ما لك عن فلان؟ فوالله إني لأراه مؤمنا. فقال: أو مسلما. ثم غلبني ما أعلم منه، فعدت لمقالتي، وعاد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا سعد، إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكبه الله في النار. ورواه يونس وصالح ومعمر وابن أخي الزهري عن الزهري.
Masha Allah. To wannan hadisin dai ga yana yana ɗauke da darussa masu muhimmanci ƙwarai. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raba mutane zakka ko sadaka, yana tsallake wani. An ce Ju'ail ibn Suraqa sunansa, sai shi sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas saboda abin da ya sani akan shi, abin da yake nuna mana daga cikin darasin shi mafi bayyana shine ba dole wanda kaga an bashi duniya ko an yi itharinsa a zahiri yana nufin shi abin fifitawa ne a haƙiƙa ba. Zai yi itharin mutum a zahiri saboda ana tsoron masa fitina a cikin addininsa, kamar yadda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana nan, inni la uti rajula wa ada'u rajula wallazi ada'u ahabbu ilayya mahafata an yakubbahu nan yakubbahu allazi u'tini, watan shi wanda ake ba din, mahafata an yakubbahu Allahu ala wajhi fi nar, kada rashin bashi ya sa ya zama masa fitina, ya guji addini dan ba a bashi ba, wannan ya zama shi dalilin shiga wuta, wal iyazu billah. Kuma mun san hadisin sayyidatuna Aisha na mutumin da ya zo wajen manzo Allah Nabi Isa akul ashirati ko kuma muka ga sayyidina Rasulullah ya girmama shi, a ƙarshe ya ce mata a ta kiyaye mutumin da mutane ke gudunsa saboda bakinsa. Dan haka dai mutane da yawa za a iya kyautata masu ba domin baya alaka da matsayin Wanda ake kyauta ba kuma dai mun ga gaba ɗaya Sayyidatu Nisa'il Alami na Fatima alaiha salam, da yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ta mu'amala lokacin da tambaye wani abu daga cikin dukiyar da ya saba baiwa kowa da kowa. Saboda haka irin kuskuren fahimtar mutane da kallon kamar samun abin duniya wani alama ne na yardan Allah, rasa shi wani alama ne na fushin Allah, wannan ma yana cikin fitina. Wannan ma yana cikin fitina da mutane har nisan su da fitra, nisan su da addini, har imanin su ya kai zuwa ga wannan mustawan na inzilaq, cewa suna ganin kaman watan abin duniya wani ma'auni ne na kusanci da Allah subhanahu wataala, wal iyadu billah. Na'am.
باب إفشاء السلام من الإسلام.
Masha Allah, masha Allah.
وقال عمار: ثلاث من جمعهن فقد جمع الإيمان: الإنصاف من نفسك، وبذل السلام للعالم، والإنفاق من الإقتار.
Masha Allah.
حدثنا قتيبة قال: حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف.
Masha Allah, masha Allah. Mun dai gabatar da wannan, sai dai a hadisin Ammar mu'allaq ga ya can salatun man jama'a hunna faqad jama'a al-iman. Al-insafu min nafsik. Watan ka zama ka riƙa ma kanka adalci. Dan adam yana wa zai iya kowa adalci banda kansa. Abinda ake nufi nan san dai kowa ya san abin da ake nufi yi wa kai adalci. In kai kuskure ka san kai kuskure. In kai ba daidai ba ka san kai ba daidai ba. Gajiyawa ka san cewa na gajiya a nan wajen, bari in gyara. Ko ban kyautata ma wani ba, bari in kyautata. Na yi kuskure, bari in nemi gafaransa. Al-insafu min nafsik. Na farko, wa badlu salami lil alami, lil alami. Dukkan duniya ka zama kai dan saƙon zaman lafiya ne. Haka addinin musulunci shine farkon addinin da ya zo da bazlus salami lil alam. Duk wanda zai zo da wannan tunanin ko da wannan maganan, to dai kawai yana kwaikwayo, yana ɗiban wani abu daga cikin abin da addinin musulunci ya koyar ne. Kuma ka duba Ammar ibn Yasir, daga cikin almajirai shi ma har yanzu a cikin sahabbai, amma ga yanan yana ƙara tabbatar maka wal infaqu min al iqtar, watan ya zama kar ka ɗauka cewa in an ce a bayar kawai ana nufi da masu hali ne, ko ya zama wato mutum har a cikin rashin sa yana fara. Mun faɗi cewa dai wannan wanda ya tambayan a Al-Qastalani ya ce Abu Dharr ne, Allahu alam.
باب كفران العشير وكفر دون كفر. فيه عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء يكفرن. قيل: أيكفرن بالله؟ قال: يكفرن العشير ويكفرن الإحسان. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط.
Fi an Abi Sa'id al-Khudri, shi ma Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Haid da wasu daga cikin kutub a cikin littafin. Ga hadisin nan dai kamar yadda muka gan shi da isnadinsa mai girma, uritu annara, wanda yake wannan hadisin kamar yadda muka sani hadisin khutban Eid ne ko? Wanda yake nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga mata, tasaddaqna fa inni uritu kunna aksara ahli an-nar. Qulna wa bima ya rasulullah? Qala tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashir. Zuwa ƙarshen shi dai, ko da yake da lafuzza mabambanta. Wa ma ra'aytu min naqisati aqlin wa din adhaba li lubbi ar-rajul al-hazin min ihdakun. قلنا وما نقصان ديننا يا رسول الله؟ قال أليست المرأة إذا حاضت لم تصلي ولم تصم؟ قلنا وما نقصان عقلنا يا رسول الله؟ قال أليست شهادة المرأة مثل النصف من شهادة الرجل؟ Amma a nan abin da muke so, lataifin da muke so fahimta, na farko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya faɗa ne dan ya ba su tsoro. Inni uritu an-nara fara'aytu aksara ahli an-nari aksara ahli an-nisa, domin da ma sun fi yawa.
Ko?
A duniyar ba.
Wa yaqilla rijalu wa yakthura an-nisa'u hatta yakuna li 50 imra'atan al-qayyim al-wahid. Ko? To tunda dama sun fi yawa bi tabi'atul hal a mutum ba aljanna ma sun fi yawa, saboda mutum ɗaya yana da mata 70 ko 70,000 ko kaza. Ko? So aksar ahli jannati ma an-nisa. So da ka an faɗi ne dai a babin a shajja su akan aiki alkhairi, amma ba dalili ne na zagin su ko ɓatanci gare su ko kamar yadda wasu suke amfani da hadisin don su fahimce shi ba. Ko shi wannan na kisatu aklin wa din, in ka lura abubuwan da aka faɗi din ba laysa nuksanan fi dini, ba alaysat almar'atu idha hadat lam tusalli wa lam tusalli anna law salat wa samat la asat rabbaha fa dhalika alkamalu fi diniha inna Allaha yuhibbu an tuza rukhasu kama yuhibbu nan ba ma ya ma wuce ruksa ma ko za a kira shi ruksa dai, amma ma ya ma wuce a ce mashi ruksa. Don haka ba zargi ba ne, illa wani uslubi ne na hikima wajen wa'azi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu amfani da shi. Kuma dai daga cikin abin da Imam Bukhari ya nufa dai, kada kawai da an ji kafirci a daura kaulasan, watan za a iya amfani da kalman kafirci. Akwai abin da ake cewa kufrun duna kufrin. Na'am.
باب المعاصي من أمر الجاهلية ولا يكفر صاحبها بارتكابها إلا بالشرك، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنك امرؤ فيك جاهلية، وقول الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Masha Allah, abin da yake kafirta mutum kawai shine shirka. Shi kuma shirka kamar yadda ko da yaushe muke faɗi, yawancinsa ayyuka ne na zuciya. Ko a ce gaba ɗayansa. Abin da yasa malamai suke cewa yawanci, saboda akwai wasu abubuwa da idan mutum ya aikata za a yi jazm da shirkansa. Kaman sujada ga gunki, kaman ihana ga wani muqaddas kaman alqur'ani ko irin dai makamantan waɗannan abubuwan, za a jazm da riddansa nake nufi idan musulmi ne abu kafin nan, in kuma ba musulmi ba ne za a jazm da cewa mushriki ne. To amma duk da haka su ma za su iya ɗaukan tawili, watan ba dilalar su ba katsi ba ne akan shirka din. Zai yiwu misali a babin kuskure, zai yi a'a kamar irin wancan na hadisin da za mu karanta ba jimawa na watan i'tiradin wuta ga masallaci idan yana sallah ko makamancin wannan. Don haka dai muhimmi shine aikin kafirci aikin zuciya ne. Don haka yana da hatsari a riƙa mutum hukunci da kafirci alhali musulmi ne, sai an arrada shi ga alkali ya tabbatar da wannan abin da yake faɗi da baki ko ya aikata da zahiri shine abin da yake itikadi. In ba haka ba dai kawai mu tsaya akan hukuncin aiki, kada mu kutsa cikin hukunci ga masu ayyuka. Na'am.
حدثنا سليمان بن حرب قال: حدثنا شعبة عن واصل الأحدب عن المعرور قال: لقيت أبا
Ba Ibn Suwaidin ana mu dai akwai dai ba da dauri a ba da wani asali isnadi. Na'am.
نعم. قال: لقيت أبا ذر بالربذة وعليه حلة وعلى غلامه حلة، فسألته عن ذلك فقال: إني ساببت رجلا فعيرته بأمه، فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، أعيرته بأمه؟
Allah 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 Allah
إنك امرؤ فيك جاهلية، إخوانكم خولكم جعلهم الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس، ولا تكلفوهم ما يغلبهم، فإن كلفتموهم فأعينوهم.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam, Allah Allah Allah. Ya kamata watan duk wanda zai kalli mas'alar bauta a cikin musulunci to ya kalle shi min itari hadha hadith. Na'am, addinin musulunci bai haramta bauta ba, saboda abu ne da ya sami mutane suna yi, amma ji tashri'in da ya masa har ya fi ‘yantawa ‘yanci. Domin in ka ‘yanta mutum za ka bar shi ne ya tafi ya ji da kansa, amma idan ka ɗauke shi a matsayin bawa a ƙarƙashin ka, ka saye shi ko ka mallake shi, to ka ɗaukaka rayuwansa ya zama yana cin irin abin da kake ci, yana sa irin tufafin da kake sawa. Ka ɗauki duk da a zahiri yana cewa an daina bauta, amma a hakika a wake ai ba a daina ba ko irin masu ɗauko mutane daga ƙauyuka da sauran suna. To ka ɗauka misali mutum ya ka ɗauko shi daga baya da abin da zai sauransu aka kawo shi, tunda fal yut'imhu mimma yut'am wal yulbishu mimma yalbas, ya zama ka bashi wajen kwanciya irin naka, baka sashi a ɗaki kamar ɗakin biredi ba, ka bashi abinci irin naka, ka bashi tufafi irin naka. To akwai wani gata fiye da wannan?
Shi yasa malaman mu suke cewa ko lokacin da Turawa suka zo suka ce za su yanta bayi da sauran suka fara waɗannan maganganun, da yawa bayin sarakunan mu wanda suke samun adalcin da ya kamata, su da aka yanta suka ce ba san yancin. Yancin mene? Bawan sarki yana da cikin jin daɗi, cikin ni'ima, cikin rayuwa ta girma, yana rayuwa tare da 'ya'yan sarki. Har sarakunan mu kwana-kwana da na san sarakunan da suna karantar da 'ya'yansu tare da bayi suke tasowa, suna karantar da su karatun Alkur'ani tare da sauransu, suna sa tufafi iri ɗaya da komai, kuma a matsayin bayi ne wai su. So haka wannan shine karamcin musulunci, ya wanda ya daga mustawan bawa zuwa mustawan mai gidansa, wanda yake yantarwa kuwa an bar bawa ne dai ya je kuma ya fafutukar rayuwansa. Kuma yantarwa ma na suna ne, an yantar ne kawai a zahiri, amma a hakika an ƙara isti'bad din afrad da shu'ub da umam ta wata hanya daban, wanda yake a zahiri duk dai mun san abubuwan da suke faruwa. Saboda haka wallahi wannan kimma ce ta karantarwar musulunci, kimma ce ta karamcin musulunci, wanda yake wato mutane abin da yake haifar musu da batirin nusus, a riƙa kallon nusus ɗaiɗaikunsu, amma da za mu kalli watan nusus da dama fi itari almanzumar kamila, da za mu gane mada adalatin islam, mada adalatin shar'i Islami, wanda yake shi ma za ka tsabbaka shi a maganan a mu'amalan addinin musulunci da mata, shi ma irin wannan zaka samu. Duk abubuwan da zaka faɗi addini a ce masu cewa ya takura mace ya kaza ya kaza, watan ba su kalli itar manzumar kamila ba ne. Yaya addinin musulunci ya umarni a yi mata, menene imtiyazat ɗinta, ya ya tsara ta kasance. Kawai sai ana kallon kila wasu jawanib wanda yake ko a waɗannan jawanib ɗin ma ita ce a bar fifitawa, duk da dai ba shine abin da muke muhimmi dai. Watan wannan ya kamata mu kalli matsalan bauta a cikin musulunci a tsarin wannan karantarwa. Na'am.
باب وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فسماهم المؤمنين. حدثنا عبد الرحمن.
Watan wajen ka bai karasa ayan ba, to ba kuma daidai ne yadda ka riwaya ka karanta haka ne. Haddathana
حدثنا عبد الرحمن بن المبارك قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا أيوب ويونس عن الحسن عن الأحنف بن قيس قال: ذهبت لأنصر هذا الرجل فلقيني أبو بكر فقال: أين تريد؟ قلت: أنصر هذا الرجل. قال: ارجع، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. فقلت: يا رسول الله، هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه.
To wannan hadisin dai kawai yadda muka sani, hadar rajul ana nufin Sayyidina Ali ne, Allah ya kara masa yarda. Yana cikin abin da yan Shi'a suke tuhumar mu da shi, cewa wani lokaci mun sani an yi lokacin da sunan jinin iyalin Sayyidina Rasulullah da sauransu abu ne da baya iya faɗuwa a cikin wasu bi'at, Allahu alam. To amma dai Sayyidina Ali ake nufi, sannan Allah ya kara masa yarda. Sannan wannan ijtihadi ne na Abubakar ta, Allah ya kara masa yarda, cewa ai izal takal muslimani bi sayfihi ma hadisi ne, amma dai fahimtan shi da wannan, watan tatbikin shi a wannan, domin wani kuma zai iya kawo ai to ai kuma ga hadisi ne ya ce wai ha ammari taqtuluhu alfi'atul baghiya yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar. To ala kulli halin dai izal takal muslimani bi sayfihi ma wannan hadisi ne da yake magana akan aiki kafin aikata shi, ba hadisi ne da yake magana akan hukuncin aiki bayan aikata shi ba. So da haka yana magana ne akan tsoratarwa daga aikata aiki, ba yana magana akan hukuncin aiki ne bayan aikatawa ba. Na'am.
باب ظلم دون ظلم.
Na'am.
حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة حا قال وحدثني بشر بن خالد أبو محمد العسكري قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال: لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: أينا لم يظلم؟
Ibn Mahran. Na'am.
فأنزل الله عز وجل: إن الشرك لظلم عظيم.
Da kallon hadisin da isnadin kasan Abdullahi a nan wa ake nufi, ko Abdullahi ibn Mas'udin. Wannan yana cikin ka'idojin duk dai kun sani kuna karantarwa, ma'ana kullum za a kalli su wane ne ruwat din A mutum dan ka gane wane ne ake nufi da shi. Hadisin nan ruwat ɗin shi duka ga sunan kufiyun ne, iraqiyun ne, kuma Abdullahi dai, Abdullahi ibn Mas'ud ne. Ga yanan inna shirka la zulmun azim, watan shi ake nufi da wannan zalunci din. Duk dai mun san wannan hadisin da maganganun malamai akai. Na'am, babu alamatin munafiq.
نعم.
Na'am, kana tambaya, bismillah.
Inna shirka la zulmun azim, sai na ji kaman ba tarihi ne na shirk ba, ya aka mai da shi kamar tarihi ne?
Tarifi ne saboda alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ko? To menene zulm din? Sai aka ce inna shirka la zulmun azim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yayi wannan tarifi. Sai aka zaka ce ai kila ga ka'idojin da ka sani na tarifi zaka daura shi akai, a'a, tunda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi ta'arifin zulm a nan wajen da inna shirka la zulmun azim, to bi zulmin din can dama na kira ne. Saboda haka tunda na kira ne, a duk da yake ya zo fi siyakin nafi, to amma dai za a iya samun mashi mukhassisat sawa'un muttasila ko munfasila. Sai ka ɗauka wannan min mukhassisatihi almunfasila ne, cewa inna shirka la zulmun azim, abin da yake khassase wancan umum din na walam yalbisu imanahum bi zulmin, wannan kuma zahiri ne sosai wannan.